Wannan yana daga cikin ka'idar da malamai suka kawo kar abin da ya shafi so da kiyayya. Malamai suna kawo ka'idar kamar wannan mai littafi mai suna a wato ainihin wannan littafi ya kawo bayani kan abin da ya shafi a so, a inda yake cewa wato ainihin iza galabatul mahasinir rajul lam tuzkar masawi'uhu, wato wa iza galabat masawi'uhu lam tuzkar mahasinuhu li'alla ya talabbasa al'amru ala al'awam. Idan alherin mutum ya rinjayi sharrinsa, ba za a ambaci sharrin nasa ba, sai a raka ambatan alherin nasa, tunda har alherinsa ya rinjayi wa sharrinsa. Sai a mu'amalance shi kuma a nuna mashi soyayya, saboda ɗan adam babu wanda ya cika goma tara yake in ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. An fahimta? Sannan akwai wanda shi kuma idan sharrinsa ya rinjayi alherinsa, to ba za a riƙa ambatan alherin ba, saboda kar mutane su ruɗu da shi, su manta da sharrin da gubar da yake yada a cikin al'umma. Kun fahimci karatun? Abin da nake nufi shine, bari ba ku misali koro-koro yadda za ku fahimci abin. Za ka ga mutane sun za a ga akwai wasu shashe na mutane da suka shahara wajen yada barna da guba cikin al'umma, wanda kowa ya san tatattun 'yan iska ne, 'yan nanaye ne. To suna daga cikin yaudarar da suke irin wayannan mutanen shine, idan sun fahimci mutane sun ga abin da suke yi, mafi yawancin abin da suke aikata sharri ne, to sai wata rana su zaƙulo wani alheri sai su yi don a manta da wancan sharrin da suke aikatawa. Ko kuma ka ga a ce ɗan fim ne ko mawaƙi ne, sai a ce ya ciyar da marayu 100. An fahimta? Ko ya ciyar da marayu, ko ya ɗauki nauyin marayu 50 karatu, ko ya gina masallaci. Ko shakka babu gina masallaci ne abu mai kyau, ɗaukar marayu abu ne mai kyau, amma suna yin haka ne saboda su kawatar da hankalinku kan sharrin da suke yada a cikin al'umma. Alhali sharrin da suke yadawa ya fi alherin wa yawa. Yanzu idan suka ɗauki misali marayu 50 suka ɗauki responsibility nasu na karatu ko na abincinsu, marayu nawa ne kuma suka bata ma tarbiyya? Kaga ba za su lissafu ba. Ina ba ku misali ne ta yadda za ku gane karatu yadda ya kamata. Galibi za a ga haka suke yi, ko a ce wani ya gina masallaci, har wasu ma sai ga su da turo ba da irin ƙalubale, sai a ce ku malamai idan mutanen nan in su yi aikin alheri sai mu ji gum, amma da zaran su yi sharri sai ku ji kun ɗauki lasfika kuna ta maganganu a kai. Baka gane karatun ba ne, saboda mu muna tafiya ne da ka'ida ta addini. Tunda har sharrinsu da gubar da suke yada ya ninka alherin su yawa, ba buƙatar mu zo mu riƙa magana akan alheransu har sai ran da suka daina yada wancan sharrin. Jama'a kun fahimci abin da kyau? To wannan shine maganar da ake akan so da kiyayya. Akwai wanda ana kin shi ta gaba ɗaya, akwai wanda kuma rabi da rabi ake masa. Haka nan ma wajen so, haka nan wajen ma kiyayya. Mafi kuma tsanani wajen kin, kamar yadda a ƙarƙashin wannan Umar bin Khattab, Sayyidina Umar, Allah subhanahu wata'ala ya ƙara masa yadda, yake cewa, yake gaya ma jama'arsa lokacin yana khalifan musulmi, kaga bayan rasuwar manzon Allah kenan da dan jimawa, sai yake cewa ya ku taron jama'a, ni ɗin nan da mu da mutane na baki ɗaya mun san labarinku, mun san halayyanku, mun san cikinku, mun san wajenku a lokacin da annabi yake raye da lokacin da wahayi ke saukowa yana ba da labarin halayyanku. Amma yanzu babu manzon Allah, annabi ya rasu kuma wahayi ya yanke. Da haka babu wanda za mu yaba, za mu tsarkake a cikinku. Duk wanda alherin shi ya bayyana mana za mu yaba masa kuma mu nuna mishi soyayya kan alherinsa. Duk wanda sharrinsa ya bayyana mana a gare shi za mu nuna masa ba daidai yake ba kuma mu ƙi shi kan sharrin da yake aikatawa. Wannan shine abin da Sayyidina Umar ya gaya ma jama'ansa wannan lokaci. Ta amma yanzu mutane saboda rashin fiqihu da rashin sana abin da ya kamata, sai mutum ya daɗe yana barna a cikin doron ƙasa. Sharrinsa da gubar da yake yaɗa a cikin al'umma ya ninka alheran da yake kawowa. Wata rana ɗaya kawai da ya yi alheri ɗaya sai a banta da wancan sharrin da gubar da ya yaɗa ma al'umma. Jama'a kun fahimci haka da kyau? Wannan duka yana daga cikin Abubuwan da ya kamata jama'a su riƙa wato ainihin tantancewa kan wasu abubuwa, ba dole ba ne dan kaga wani mun hau kan shi, mun yi wa'azi, mun caccake shi, mun ce kaza kaza kaza, kuma dan ya zo ya aikata wani alheri ka ji mun yi shiru. Muna da dalilin yin shirinmu, muna da dalilin yin shirinmu, saboda ambatan alherin nan nasa da yayi aka yi, to zai sa a manta wancan sharrin da yake yadawa. Mutane ma za su koma suna tunanin abin ma da yake yi ma daidai ne. Jama'a, an fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine abin da ya kamata wato ainihin mutane su riƙa ɗorawa akan mizani.